Najeriya ta ware biliyoyin kuɗaɗe tare da mallakawa jihohin Najeriya tun daga kudancinta har zuwa arewacinta. Wanda wasu daga cikin jihohin suka tsira da masu biliyan 10, biliyan 6, biliyan 12, biliyan 8, biliyan 5, biliyan da miliyoyin kuɗaɗe waɗanda aka ba wa mabambantan jihohin Najeriya. Sai dai a matsayinka na ɗan Najeriya kuma na ɗaya daga cikin 'yan jihohin cikin Najeriya, musamman ma jihohin arewacin Najeriya, yaya ka amfana da waɗannan biliyoyin kuɗaɗe da aka ware a matsayin tallafi? Ka samu ka dandali wannan kuɗi ya ƙaraso gare ka, ko wani naka ya dandala, ko kuma wani ɗan unguwarku ko wani wanda ka sani ko wanda ka gani ko da baka san shi ba ya dandali wannan kuɗi? Kuna da ikon bayyana mana ra'ayoyinku. Duba da cewar wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya sun ayyana cewar sun ware biliyoyin kuɗaɗe da suka tasamma kusan biliyan 30 a tsakaninsu wanda suka karkashe wa jihohinsu ta sigar samar musu da abinci na tallafin watan azumin Ramadana. Jihohin sun haɗa da Sokoto da Kano da kuma Katsina da makamantansu, waɗanda suka ware waɗannan kuɗaɗe domin ciyar da mabukata a wannan azumi na watan Ramadana bayan gudunmawar da gwamnatin tarayya ta ba su su raba wa talakawan jihohin nasu. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a wannan gaɓar. Kazalika al'ummar karkara da suke waɗannan jihohi na arewacin Najeriya, yaya kuka mori wannan tallafi da gwamnatin tarayya ta ziraro wa gwamnatocin jihohinku? Idan kun mora, kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku, idan akasin haka ne ma ku bayyana mana ra'ayoyinku. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.